Sunana Isa Umar Hamza. Sunan shagona Buzu Islamic Medicine.
A wannan kamfanin Islamic Chemist Medicine, na ga ana hada-hadan magunguna nau'i daban-daban. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani. Da ma ta yaya aka yi Alhaji ya samu kansa, wani irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai a yau?
To ni gaskiya dai ban lalle babu. Iya haifaffen Ibadan ne. A can aka haife ni, na primary school ɗina a can, na secondary school ɗina a can. Na zo nan neman admission zan yi karatu. Na yi JAMB sau biyu ban samu ba. Kawai sai na fara zuwa kasuwa. Akwai wani ƙanin mahaifiyata ya ce min ya kamata in ringa zuwa kasuwa lokacin ina zama a gida. Ya kawo ni kasuwa, na fara zuwa a hankali, muna ta mu'amala. Muna ta mu'amala daga can.
Aƙalla an kai shekara nawa?
Aƙalla za a kai shekara 9 ko 10.
To wane irin nasarori da ci gaba ka samu a tsawon shekarun nan?
Gaskiya Alhamdulillah an samu nasarori, an samu cigaba iri-iri. Saboda da kin ga ni ban iya kasuwanci ba gaskiya. Na zo na iya kasuwanci, ina ta mu'amala da mutane. Sannan kuma ga yare ina ji, ina jin Yarbanci. To wannan za ki ga baƙi in suka shigo muna ɗan mu'amala yau da gobe, wani sai ya karɓi number ka, sai ya ce maka ba ma sai ya ƙara dawowa ba, in yana son kaya kawai da Allah za ka siya mai, za ka tura mai.
To a wannan shago naku za mu so mu ji nau'in magungunan da kuke sayarwa.
Gaskiya magunguna ne kala kala. Akwai maganin Islamic chemist, akwai irin supplement kayan mata na gyaran jiki, eh, haɗaka, eh.
Haɗaka kenan, ba iya supplement ba.
Sannan kuma akwai irin kayan spices, kayan kori da waye haka duk muna sayarwa gaba ɗaya.
Shin daga ina kuke samar da wannan kayayyakin naku, ko kuna production ne da kanku?
Eh, ni gaskiya bana production. Amma dai kayan mu wasu na zuwa daga Dubai, wasu daga Algeria, wasu daga China, wasu daga Misira, majority kayayyakin mu, wasu daga Indonesia.
Shin akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da su?
Ah, ƙalubale ma iri-iri ma ko ana fuskantar sa.
Kamar wanne da wanne?
To ai kin san wani zubin kaya za ki ga kaya ya zo, ana buƙatar kaya. Misali sai ki ga kaya sun zo suna gidan kaya, kan ka samu ka karɓa. Gashi kasuwa tana buƙatar kaya amma kayan ba su zo hannunka ba. Suna gidan kaya sai ka ta kai kawo, kai kawo, kai kawo kan ka je ka samu ma kai clearing ka karɓo kayanka ka zo ka siya.
Iya jihar Kano ne ake mu'amala da kayanku da sauran jihohi, kamar yadda ka faɗa kuna turawa da kaya ta ko tasha ne ko har da wasu ƙasashe?
Ai, ai kayan mu ba inda basa zuwa. Ƙasashen Afirka gaskiya Ghana, Kamaru, Chadi, Niger duk kayan mu suna shiga gaskiya.
Ta fuskar gudunmawa ta fuskar gudunmawa, wane gudunmawa wannan kamfani yake tallafawa, yake yi ta wajen tallafawa matasa?
Har Cote d'Ivoire.
Shin kuna gina matasa ne in kun ta suka ginu ku yaye su ku buɗe musu shago, ko kuma akwai wani tallafi da kuke ba su in sun tashi?
Eh to gaskiya ana yayewa. Tunda kin gani ma da yaron shago ne. Daga baya a hankali a hankali aka ga na gane harka shine sai aka dawo da ni nan nima aka yaye ni. Da haka ake yi.
To idan kun yaye yara kuna buɗe musu shago ne ko kuma jari kuke ba su?
Eh, ba wai jari ake ba su ba gaskiya. Shago ake buɗe musu. Saboda kin ga duk yaron da aka kawo shi kasuwa kullum zai zo kasuwa zai ci abinci, za a bashi sallama. Sannan shekara an yi lissafi abin da Allah ya hore aka yi lissafi shi ma za a ce ga naka.
To alhamdulillah. Wane irin ƙalubale ne suke ɗawainiya da ku a wannan kasuwanci?
Kamar me kenan misali?
Kamar misali za ka ga magungunan musulunci maybe ba ana samun baza gurbi, ta ya kuke tantance wannan baza gurbi?
Mm. Eh gaskiya abin da yake faruwa duk mai irin wannan harkar ya san mai kyau ya san mara kyau. Sai dai ya san zuciyarsa ya kasa mai kyau, ya kasa mara kyau da mai kyau gaskiya. Amma in dai kana so ka gyara kasuwancinka ka san me za ka saya mai kyau, ka san me za ka saya mara kyau.
Wane irin ci gaba shago ya samu tun kafa shi?
Eh Alhamdulillah an samu cigaba gaskiya. Saboda lokacin da aka buɗe ba haka yake ba gaskiya. Amma Alhamdulillah an samu cigaba da yawa. Don da duk wannan kantocin babu su. Daga baya aka ƙara.
To za mu so mu kaɗan daga cikin nau'in magungunan ku.
Inda muke sayarwa?
Eh.
Kinga muna sayar da su habbatus sauda, 'ya'yanta da manta da gari. Muna sayar da su man zaitun. Muna sayar da su ƙustal hindi. Kayan dai gasu nan bila adadin gaskiya suna da mugun yawa. Suna da yawa sosai.
Kama daga supplement, magungunan mata, kayan ƙanshi, komai in dai ana so aka zo shagon ku za a samu.
Zaitun, zuma, supplement, kayan mata. Yauwa in dai ana buƙata gaskiya akwai shi. Eh.
To ko akwai wani albishir da kuke da shi wa kwastomomin ku na gida da na waje, maybe ko akwai wani abun da kuka shigo da shi wanda ba su sani kuke so ku musu talla, da ma kuma dai kayan da suka sani ɗin ku ƙara tallata musu.
Eh to, gaskiya dai akwai kayan ne da aka ɗan daɗe ana neman sa babu, ana ce mata lamshuga wannan alawa. Yanzu dai mun same ta gaskiya insha Allah. In ana buƙata ga ta nan.
Amare fa?
Hmm?
Amare.
Eh, akwai irin magunguna na amare. Ko bazawara ce in za ta yi aure, akwai irin magungunan da muke bata. In mata za mu tambaya bazawara ce ko budurwa, akwai abin da za a ce mata siya wannan da wannan ki haɗa, zai miki maganin kaza. In budurwa ce ma za a ɗaura ta, in kika siya kaza da kaza da kaza za ki haɗa, zai miki maganin kaza.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku, ta wace hanya zai samu?
Eh, hanya mafi sauƙi gaskiya. Muna da compliment card.
Ka faɗa lambar waya da adireshin da suna da
Eh, muna nan kasuwar Kurmi, gidan Jiyali, rumfa mai namba 6, shagon Buzu Islamic Medicine. Number wayar da za a same mu 08108333711 ko kuma 09014145043 shine lambobin da za a same mu a kansu.
Kuna da wasu rassa ne bayan nan?
Eh, muna da wani reshe a nan cikin kasuwa 'Yan Zare, sannan muna da wani reshe a can titi 'Yan Kabewa.
Shagon nan akalla adadin mutane nawa ne suke ci a
Nan? At least dai mu ce mutum huɗu.
Wane fatan alkhairi kake ga al'ummar da kake jagoranta da ma shi kanshi?
Mai gidanta, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sa yadda muka haɗu lafiya mu rabu lafiya, kuma kowa Allah ya hore mai nasa. Yauwa.
Ga mai gida fa?
Eh, mai gidan ma muna mai fatan alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi da irin gudunmawar da yake bayarwa.